Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Sunana Fatima Umar Kas, wacce kuka fi kira da Mummy Mihal. Mijin maƙociyata kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kar ki damu da ramar da na yi, ni kaɗai na san me ke damuna, sai kuma Allah da ya ɗaura mu. Amma tabbas in na ji na kasa jurewa zan sa ki raka ni gurin wannan malamin. Ko da taimakon da zai yi min nima. Kar ki ji komai, duk sanda kika shirya ki zo zan raka ki. Kin ga yau ma zan koma gurin shi in kai masa cikon kuɗin shi na wani aiki da ya yi min. In kuma za ki je sai mu tafi tare ki ga gurin. Kin ga duk sanda za ki je sai ki yi tafiyar ki ma ke kaɗai. Yauwa, hakan ma za a yi, in kin shirya sai mu je ɗin, in ya so daga can sai in wuce gida. Bari in koma gidan namu, in zan tafi sai in biyo mu wuce tare. Tam shi kenan, sai kin biyo ɗin, zan shirya kafin lokacin. Cewar Zubi. Haka dai suka ci gaba da firarsu har Zara ta fito ta koma gidan nasu. Sannan ta koma maman ta kammala girkin. Nan ta zuba musu suka ci suna ɗan taɓa fira. Sai da ta yi sallar la'asar sannan ta soma shirin tafiya. ‘Yan abubuwan da ba a rasa ba, maman ta haɗo mata dangin su kayan miya da busassu da kayan yin tuwo. Har bakin ƙofa ta rako ta, ta ce ta gaida mai gidan nata da maƙociyarta. Amsawa ta yi sannan ta juya ta tafi. Gidan su Zubi ta shiga, suka fito tare. A daidaita sahu suka tara suka hau sannan suka wuce. Har ƙofar gidan ya kai su ya ajiye, fita suka yi, Zara ta zaro kuɗi ta bashi ya basu canji sannan suka shiga gidan. Dogon soro ne sai wani ɗaki a soro daga bakin ƙofa. Tsayawa suka a bakin ƙofar suna sallama. Zubi ce ta ƙwanƙwasa. Daga ciki aka ba su damar shigowa. Turawa ta yi ta shiga, Zara na bin bayanta. Tan ƙamiman ɗaki ne mai kusurwa da yawa, an saƙala abubuwa barkatai a cikin shi. Ku ƙaraso mana, aka faɗa da wata kakkausar murya. Kai kallon ta Zara ta yi gurin da ta ji maganar. Ganin wanda ke zaune ya sa ta fiddo ido waje tana bin jikin shi da kallo. A zuciyar ta furta, kai wannan ai ba da malami ya dace a kira shi ba, wannan ai boka ne. Gaba ɗaya ɗakin fa kayan tsibbi ne cikinsu, san babu wasu littattafan addini a ciki. Shi kanshi jikinsu wasu irin kaya ne banda layu da guraye da ke jikin nashi. Ki zauna mana Zara, cewar Zubi. Zama kuwa ta yi a ɗosa ne. Zubi ce ta mai da kallon ta kanshi tana gaida shi. Amsawa ya idon shi akan Zara da ta sunkuyar da kai don ta fara tsarguwa da kallon da yake ta mata tun shigowarsu. Ga cikon kuɗin naka ne muka kawo maka. Karɓa ya yi ƙirga sun cika cif. Kuɗin aikinki ya kammalu. Saura kuma ki jira zuwan alhajin da zai yi rub da ke nan ba da jimawa ba. Murmushin jin daɗi ta ce, ai har na ƙagu lokacin nan ya cika ya zo. Yana nan zuwa nan kusa. Wannan fa ƙawarki ce? Kai ta gyaɗa. Eh, Aminiya ta ce sosai tun muna 'yan mata. Zara, ki saki jikinki mana ku gaisa da malam. Ta ce tana mai da hankalinta kan Zara da ta takure guri ɗaya. Ita kuwa ɗagowa ta yi karab sai kuma haɗa ido da shi. Ji ta yi gabanta ya faɗi. Kuma sun koyar da kai ta yi. Ki rabu da ƙawarki, tana cikin damuwa ne shi yasa kika ga hakan. Ni na ga komai tun kafin ku iso nan gurin. Ya ce har yanzu idon shi na kanta. Ni ma dai na san akwai abin da ke damunta, amma na tambaye ta ki faɗa min wai ba komai. Cewar Zubi, akwai kuwa gagarumar damuwa ma, kuma in ba ta yi ƙoƙarin magance ta tun yanzu ba za ta yi girman da magance ta zai yi mata matuƙar wuya. Don abin da take wa ɗin zai yi mata mugun nisa. Menene shi wannan ɗin? Cewar Zubi cike da zaƙuwa. Ita kuwa Zara, gabanta ne ya hau dukan tara-tara jin abin da ya ce. Amma ta san dai kawai ya faɗa ne, babu abin da ya sani game da sirrin da ta ɓoye a can ƙololuwar ƙasar ranta. Ai bata bani damar faɗa ba, da ta ce in faɗa da zan faɗi komai a yanzun nan a nan take. Ya kuma faɗa cike da ƙwarin gwiwa. In dai ka sani ka faɗa, na baka dama. Zara ta ce don ta ƙure shi. Ya tsina fuska yi da sunan murmushi sannan ya ce, Zara, kina son wani mutum ne matuƙar so a cikin zuciyarki, sai dai kina ta ƙoƙarin danne abin a ranki. To ki sani ba zai taɓa dannuwa ba, don an kusa kaiwa matakin da kowa zai fahimci abin da kike ɓoyewa. Ma'ana zai fito fili kowa ya gane. Bugun ƙirjinta ne ya kuma ƙaruwa jin furucin shi na ƙarshe. Bakin ta harawa yake gurin furta, wa wane shi wanda ka ce ina so ɗin? Ta ce cike da fargaba. Shi kuwa kan shi tsaye ba ta amsa da faɗin, mijin maƙociyarki, mijin maƙociyarki shi kike so matuƙar so ke ta ɓoyewa a ƙasar ranki. Wata iriyar zabura ta yi tana fiddo idanuwa waje bayan ta dafe ƙirji. Kallon malamin kawai take yi ta gaza furta komai.
A hankali ta mai da kallonta kan Zubi da ta zaro ido, ita ma tana bin su da kallon. In ta kalli wannan sai ta juya ta kalli wannan. Da ƙyar bakin ta ya iya furta, "Me nake ji haka ni Zubaida? Da gaske ne abin da kunnuwa na suke jiya min yanzu?" Tabbas babu ko tantama cikin abin da na faɗa, amma ga ta nan ta faɗa miki in ƙarya na yi mata. Mai da kallonta kan Zahra ta yi don son ƙarin bayani. Ita ma kallon ta ke yi sai kuma ta fashe da kuka. Babu wanda ya katse ta har sai da ta yi mai isar ta sannan ta soma tsagaitawa tana goge ƙwallar da ke kuma zubowa. Hannun Zubi ta kama ta riƙe sannan ta soma magana. Dan girman Allah Zubi, kar ki bari kowa ya ji maganar nan. Ina son wannan ma ya zama sirri tsakanina da ke. Da in ba yanzu ba babu wanda na niyyar faɗa wannan maganar. Saboda na san duk wanda zai ji sai dai ya yi Allah wai dai da ni. Bayan ba ni na ɗaura wa kaina ba. Ita zuciya ba ta da ƙashi. Kuma mutum ba shi ke ɗaura wa kanshi son wani abu ba face Allah. Don haka wannan ya zama iya tsakanin mu, kar kowa ya ji maganar nan don Allah. Ni zan ci gaba da jurewa har zuwa lokacin da son zai yi ajali. A'a, hakan ma ba za ta faru ba. Ki daina kira wa kanki mutuwa tun yanzu da ƙuruciyarki. Ai ke ma ba ki kika ɗaura wa kanki son shi ba, Allah ne ya ɗaura miki. Yanzu mafita kawai ya dace mu nema. Zubaidan ta katse ta. Ɗagowa ta yi ta kalle ta da idanuwanta da suka yi jajir ta ce, ta yaya zan samu wata mafita bayan kin san ni ɗin matar aure ce, ina da miji? Amfani mai soyayya za ta yi min bayan da igiyar auren wani a kaina? Kuma ita ɗin ta riƙe ni tamkar ‘yar uwarta ta jini. Ni kam zuciyata ba ta yi min adalci ba, take shirin kai ni ga halaka. Ta ce tana kuma goge hawayen da ya silalo mata. Shiru Zubi ta yi ta kasa magana tana jin maganar mai kama da almara. Ita tunda take ba ta taɓa ji ko a labari ba. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke tana mai da kallonta kan malamin ta ce, to malam mai gobe da nisa, na san aikinka kamar yankan wuƙa ne. Yanzu menene mafita cikin halin da ƙawata take ciki? Bai ce komai ba, ya ɗauko wani faifai da ƙasa ke ciki ya ajiye a gabansa. Sannan ya soma daddangwalawa, alamar duba yake yi. Shiru suka yi suka zuba hannun shi ido suna kallon abin da yake yi. Ya jima yana duban sannan ya ajiye a gefe yana sauke wata wawuyar ajiyar zuciya. Shi ma kallon sa ya gani duk sun zuba mai namujiya ya sa ya ce, na duba al'amarinki, na ga lamarin babba ne, akwai turka-turka cikinsa. Sai dai nasara ce za ta biyo baya. A binciken da na yi na ganin irin maƙudan kuɗin da ya tara wanda shi kansa bai san adadinsu ba. Don ko rabinsu bai fito da su ba balle a kai ga matar shi ta san da su. Tabbas za ki samu wannan daula ki shiga cikinta ki fantama wani naki ma ya fantama cikin sauƙi, amma fa in kin so. Ban gama fahimtar ka ba malam har yanzu. A yi min dalla-dalla yadda zan fi ganewa. Cewar Zahra tana kuma gyara zama tare da bashi dukkan hankalinta. Zuba mata jajayen idanuwan shi yayi sannan ce, aikinki mai sauƙi ne a gurinmu amma wataƙila ke ki ga wahalar shi. Aikin farko naki ne, ke za ki yi shi da kanki, na biyu kuma namu ne, mu ne za mu yi shi. Wani irin aiki ne wannan malam? Ta ce cikin fargaba. Har yanzu idon shi a kanta ya ce, aikinki na farko shine ki yi ƙoƙarin kashe aurenki. Ma'ana ki yi duk yadda za ki sa mijinki ya sake ki. In har kika yi wannan to sauran aikin namu ne. Za mu yi duk yadda za mu yi don ki sami shiga cikin gidan. Tuni cikin Zahra ya ɗori ruwa, alamun firgici suka bayyana a fuskar ta jin maganar malamin ta ƙarshe. Wai ta kashe aurenta. Bakin ranta har rawa yake yi gurin furta. Ba zan iya ba, ba zan iya kashe aurena ba, don na san in na yi hakan mahaifiyata kanta sai ta yi fushi mai tsanani da ni. To kuwa za ki mutu da ciwon zuciya. Don tabbas soyayyar shi sai ta yi ajalinki matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka. Don kwanan nan za su yi ƙaura daga nan, zai koma can ƙasar waje da zama. A lokacin da za ki fahimci irin son da ke yi masa in kika daina ganin shi kwata-kwata. Don tabbas in suka tafi za su kuma dawo ƙasar nan ba. Cewar malamin. Shiru ta yi tana rarraba ido. Tunaninta sam ya ƙi tsayawa guri ɗaya. Babban tashin hankalinta da ya ce mata sun kusa tashi su bar ƙasar gaba ɗaya. Kina hakan na nufin ta daina ganin shi kenan? Take ta tuna da tafiyar da yake yi ya kusa sati baya nan. Har kwanciya ciwo ta yi, kuma yanzu haka duk ƙarshen wata yana yin tafiya ya yi kwana 3. Kwana 3 nan da take daina jin motsin shi ita kaɗai ta san halin da take shiga. Don san ba ta walwala ko abinci ba ta iya ci. Balle yanzu kuma da aka ce ƙasar za su bari. Kai, ba zai yiwu ba. Ta faɗa a fili. Sai kuma ta yi shiru dafe da haɓa da alama ta kuma tafiya tunanin. Sam ta kasa tsayawa kan matsaya ɗaya, tunani kala-kala take yi. Ɗakin ne ya yi tsit, duk sun yi shiru suna jiran ji ta bakinta. Can ta nisa ta ce, na kasa yanke abin yi amma dai zan yi shawara. Miƙewa ta soma ƙoƙarin yi ganin an kusa magariba ta ce, bari in tafi ni kar ya dawo ban dawo ba. Ita ma miƙewa ta yi, Zubi suka yi masa sallama kan duk abin da ta yanke za su dawo.
Kai kawai ya gyaɗa mata don shi dai ba haka ya so ba. Bin bayan sai da kallo har suka fice. Yawu ya haɗe yana lasan leɓe ya ce, ba zan taɓa bari wannan zuƙeƙiyar yarinyar ta wuce ni ba. Ko ta halin ƙaƙa sai na mallake ki. Ki je ki yi ƙoƙarin kashe auren, ni kuma na yi ƙoƙarin kawo ki cikin gidana. Ha ha ha. Wata shegiyar dariya ya sheƙe da ita yana cije leɓe don shi kaɗai ya san abin da zai shirya mata. Ita kuwa suna fita sauri-sauri ta yi sallama da Zubi ta tari Nafif ta nufi gida. Ganin magariba ta kusa. Har ƙofar gida aka kai ta. Bata yi mamakin ganin ƙofar a buɗe ba alamar ya dawo. Gabanta ne ya ɗan faɗi. Sai dai wani tunanin da ta yi ya sa ta ji ta dake. Tura ƙofar ta yi ta shiga gidan da sallama ciki-ciki tana ta wani ɓata rai. Ɗagowa ya amsa sannan ya ci gaba da abin da yake yi. Bata bi ta kan shi ba ta shige ɗaki. Ba jima ta fito ta ɗau buta ta ɗaura alwala don an jima da idarwa. Sannan ta shiga ɗakin ta tayar da sallah. Ko da ta idar ma ci gaba ta yi da zamanta a ɗakin har yanzu bata yi masa magana ba. Ransa ne ya kuma ɓaci da abin da ta yi. Tashi ya ɗaga labulen yana kallon ta sannan ya ce, daga ina kike? Ban gane daga ina nake ba bayan ka fi kowa sanin inda na je. Ta ce ba tare da ta ɗago ba. Ya ce, ai dama na san inda kika je amma tun yaushe kika baro gidan? Tun 5 na je gidan naku don mu taho tare, mama ta ce min kin taho. Amma sai yanzu bayan sallar magariba kika shigo gidan nan. Tafiyar da akin daɗe ki minti 15 a hanya. Ya ƙarasa yana huci. Shiru ta yi tana tunanin me za ta ce, sai ta ce, to na gosulo ne a hanyar. Babu wani gosulo, kawai kin tsaya biye-biye ne. Bayan iya gidanku kawai kika ce min zaki je, kuma shine sai yanzu zaki dawo kin kyauta? Ya ce yana sakin labulen ya koma inda yake. Zumbur ta miƙe ta fito a ɗakin tana cewa, wai me kake nufi ne yaya Ahmad? Ka fara zargina ne ko me? Kana nufin yawo na je ne? Na faɗa maka gosulo ne a hanya amma sai wani masifa kake yi min. Daga dawowa ta ko huta ban yi ba ka hau ni da masifa. Ta ƙarasa tana tura baki kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ce mata yi, je ki ɗaura mana girki amma ki fara ɗaura min ruwan wanka. Wani kallon baka isa ba ta aika masa na taɓa baki ta ce, tab ɗijan, wai kana nufin gawayi zan hura yanzu an ɗaura girki? Ni wallahi ba zan girki yau ba. Na je unguwa na dawo a gajiye kuma na zo in ɗaura wani girki yanzu. Kawai ka siyo mana wani abin mu ci. Ban gane ba za ki yi girki ba. Ki yanzu a unguwar nan me kike ga ana siyarwa da zan siyo mu ci? Ba ga gurin sai da abinci nan kala-kala ba, kana fita titi ma akwai restaurant, akwai masu soye-soye da gurasa. Kuma duk ka ce ba ga abin da za ka siyo mana ba? Zara, in za ki ɗaura mana girki ki je ki ɗaura mana. Ai akwai taliyar da na siyo mana jiya guda ɗaya, ki dafa mana, na san ba za mu cinye ɗaya ba ma sai mun fi ƙoshi. Kuma ni ina na ga kuɗin siyo mana abincin waje. Kina ganin yau ma inda na fita haka na dawo, san ban samu aiki ba yau. Kuma tun karin safe rabona da abinci dan ban karɓi bashi ba. Tana na ga ban yi aiki ba. Kawai ki daure, bari ma in kunna miki wutar sai ki ɗaura mana ko jalof ce. Ya ce yana sassauta murya. Baki ta taɓe sannan ta ce, jalof, jalof, kullum ba mu da wani abinci in ba jalof ba. Daga jalof sai tuwo, kullum shi muke ci a gidan nan. Miyar ma ba yin ta muke yi sosai ba, tunda kuɗi ba isa suke yi ba. Ni ko irin in zan girki in sa kifi ko naman nan ma ba na yi. Kullum maimakon a samu ci gaba sai ƙara taɓarɓarewa abin yake yi. Yanzu da daren nan za a ce wani in kunna wuta in ɗaura girki, wutan ma ba gas ko electronic ba ko kuma na aro ma a ce risho, wai kurfoti zan kunna girkin gawayi. Ni wallahi ba zan yi wannan girkin ba, ni ko kayan haɗin ma ba ni da su. Wani murmushi ya yi mai ciwo da kana gani ka san na yaƙe ni. Duk shi ya kuma mugun ɓaci da maganganunta. Cike da ƙunar zuciya ya ce, lallai Zara wuyanki ya yi kauri. Yau ni kike cewa a yi abu kina rantsuwa ba za ki yi ba. Ina cewa ki abu kina rantsuwa ba za ki yi ba. Har wasu misalai ke kawo min na banza da wofi. To ni abin da nake da shi da shi nake amfani, babu ruwana da hangen na wasu. Don na san a hakan ma na fi wasu. Kar ki girka ɗin, ni ai ba kuturu ba ne ko makaho, zan iya ɗaura da kaina. Ko yaushe kin sai kin yi min goron arziki. To ai ba ni na ɗaura kaina talaucin ba, Allah ne ya ɗaura min. Kuma shi ke azurta wanda ya so a san da ya ga dama. In haka ya ƙaddaro min a cikin wahala zan ƙare rayuwata, babu wanda ya isa ya sa na yi arzikin. Haka in ya ƙaddara ina da rabon yin arziki a duniya, haka za ki ga an wayi gari na zama mai arziki. Don haka ki dinga sanin abin da bakinki zai dinga faɗa min, kin ji dai na faɗa miki. Yana gama faɗa ya sa kai ya fice a gidan, zuciyar shi zan ba daɗi. Ita kuwa bayan shi ta bi da harara tana faɗin, ai wallahi sai dai ka dawwama cikin wahalar dan ba zan zauna in kwarkwaɓe da ƙuruciyata ba. Kowa ya gani ai ya san kalar hutu ce, ba da gida irin wannan na dace ba. Kawai ƙaddara aurenka ta sa na shigo gidan nan. Amma yanzu ma lokaci bai ƙure min ba, dole in san abin yi, ni na gaji wallahi. Shi kuwa ya ji wasu daga cikin maganganun nata amma bai kula ta ba, ya fice a gidan gaba ɗaya ran shi na suya. Ƙarfe 8 daidai.
Fitowa yi daga ɗakin nashi ya so mu taka mata takalar benen cikin kwalliyar ƙananan kaya da suka yi matuƙar karɓar jikin shi. Fuskar shi sanye da wani baƙin tabarau da ya ƙara haska fuskar shi. Ga ƙamshi da ya sha, ga kan shi da ya sha gyara sai sheƙi yake yi. Ya ɗau wanka iya wanka sai baza ƙamshi yake yi. Sai kowa yi daga sama yana gyara zaman agogon shi. Miƙewa Zainab ta yi tana gyara zaman mayafinta. Dakatawa yi da abin da yake yana kallon ta ya ce, "Ke kuma ina za ki je ki gyara mayafi?" Cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ina za ni ba, ba tare da kai za mu fita gun dinner ɗin ba?" Kallon sama da ƙasa ya yi mata kana ya taɓa baki ya ce, "Wa za ki bi, ni ɗin? A haka za ki bi ni gurin fati da wannan shigar? Kalle kifa, wata burtuntuna da ke ko kyau biki ba za ki ce wani za ki bi ni. To ni ko karan hauka ne ya cije ni zan tafi da ke wani wajen? Gurin ma na kunya irin wannan? Ke kan kin san ba kalar shiga gaban mota ba ce. Kalli fata irin shiga da kika yi, ji wani ɗauri da kika tuma kamar matar liman. Ga wani uban mayafi da kika ɗauko kika kima. Kika naɗe jiki da shi sai ka ce sallah zaki. Kalle kifa kamar a gudu." Ya ƙarasa yana bin jikinta da kallo kamar ya ga kashi. Ita kuwa bin jikina take yi da ido. Ita dai bata ga wani aibu a kwalliyar da ta yi ba, ya ce mata yake mata wannan cin mutuncin. Dan riga da zani ne na atamfa sai mayafin da ta lulluɓe jikinta da shi, sai takalminta mara tudu da madaidaiciyar fos ɗin da ke hannunta. Ɗagowa ta kalle shi tana jin ba daɗi a ranta sannan ta ce, "Haba daɗin Suhail, yanzu mene laifi a shigar da na yi? Ai duk macen kirki wannan ce shigar da ta dace da ita a matsayinta na matar aure. Kar fa ka manta wurin bikin abokinka za mu je. Kuma akwai abokanka da sauran mutanen da ba muharramai na ba a gurin. Shin baka kishina ne kai da zaka ce wannan shigar bata yi ba?" Kin ga Zainab, kar ki nemi ɓata min lokaci a banza bayan ina da abin yi. Ke san ba za ki waye ba har yanzu kanki a duhu yake? Kwata-kwata baki iya ɗaukar kwalliya ba duk da kayan kwalliyar da kike da su. Ke ko Zara ba za ki yi koyi da ita ba gurin iya ado? Ki duba ki ga ba wasu suturu ne da ita masu tsada ba, amma ta san yadda za ta tsara kwal. Subhanallah. Ya kake min misali da matar aure ko ka manta Zara matar aure ce? Kuma ta yaya ka san sutura da take sa ba mai tsada ba ce? To ni ka daina min misali da ita, ka yi gaggawar tuba kuma ma ai kowa da yadda ya iya adon shi. Ta ce cike da jin haushin yabon wata da yake a gabanta. Au, saɓo na yi ko me kike wani tasbihi dan na faɗi gaskiya? Ai ba ƙarya na yi ba. Sam wallahi baki dace da ni ba. Ni ban sanya aka yi ma idona ya rufe na zaɓo ki ba. Jibi wata uwar ƙiba da kika mulluƙa lokaci guda. Ni wannan ƙibar taki ba santa nake ba wallahi, amma kullum kamar ana hura ki sai gaba kike yi. Ni ba zan dinga fita tare da ke ba balle a dinga yi min dariya irin matar da na kwaso. Duk zuƙa-zuƙan matan da ke garin nan ni na wuce sai kin gani. Ya ce yana ficewa fu ya banko ƙofar ba tare da ya damu da hawayen da ke fitowa idon nata ba. Da kallo ta bayan shi tana jin tuƙuƙi a cikin zuciyarta. Juyawa ta ta kalli Suhail da ke zaune kan kujera cikin kwalliya shi ma. Zuciyarta ce ke suya na irin cin fuskar da yi mata a gaban ɗansu. Ta lura kullum abin nashi gaba yake yi. San baya raga mata, duk abin da ya ga dama shi yake yi mata ko a gaban yaron ne. Kama hannun Suhail ɗin ta yi suka shige ɗaki bayan ta yi dabarar goge hawayen da ke fuskarta. Canza masa kayan ta yi zuwa na bacci sannan ta kai shi ta kwantar. Ita ma ɗakin da ta shiga ta cire kwalliyar da ta yi. Lokaci-lokaci hawayen baƙin ciki na silalo mata tana gogewa. Shi kuwa yana fita ya nufi gurin ajiyar motoci. Ya fito da wata narkakkiyar mota ƙirar Land Rover Package 2021. Ya buɗe ya shiga ya tayar da ita. Tuni aka buɗe masa gate ya fice bayan ya ƙure kiɗan da ke tashi a cikin motar. Gudu kawai yake zubawa yana yi na kallon agogon. Tsaki ya ja yana tuna duk ita ta ɓata masa lokaci. Ita kuwa Zara akan kunnenta aka buɗe gate ɗin. Ta san shi ne ya fito. Kamar ta tashi ta leƙa haka ta ji. Sai da ganin ba hali ya sa ta haƙura don har yanzu mijin nata bai huce ba. Don yanzu ma wutar ya kunna ya ɗora girkin don ba zai iya fara wankan ba in ba abincin ya soma ci ba. Ita kuwa tana daga zaune tana kallon shi don ta rantse ba za ta yi girkin ba. Kai daga ranar mata daina girkin da duk wasu aikin wahala da take yi a gidan babu abin da za ta kuma yi masa. Wannan somin taɓa ne saura ya jira zuwan sauran don ta rantse ba ta ci gaba da zama a cikin talauci ba don sam yanzu ya fice mata a rai. Yana isa bakin wurin ya faka motar shi sannan ya fito ya shiga ciki. Mamaki ne ya kama ni ganin kulab ya zo maimakon gurin biki da ya ce zai je. Kiɗa ne kawai ke tashi a cikin gurin. Samari da 'yan mata na ta tiƙar rawa a cikin gurin. 'Yan matan sun babu wata shiga arziki a jikinsu. Gefe kuwa wasu matasa ne ke ta kwalɓewa. Yana shigowa wasu matasa suka sa ihun ganin shi gami da zuwa suka tarbo shi suna faɗin sai babban yaro. Yaro mai jini a jika wanda ya ce ta da kai da naira ga uwa uba tsantsar kyau da Allah ya baka son kowa kin wanda ya rasa. Kirarin da suke yi masa yasa ya fito da kuɗi ya soma watsa musu suna kuma fasa masa kai.
Sai da ya gama yi musu watsin kuɗin sannan ya nemi guri ya zauna yana ci gaba da ɓata rai. Wai waye ɓata ran maza ne yau? Har ka so ka makara fa, gashi har an so mace sun baka zo ba. Wani matashi ya ce, bayan ya zauna kan kujerar da ke kallon tashi. Kuma ɓata rai ya yi gami da shan dogon tsaki ya ce, wa kake tunanin zai ɓata min rai in ba wannan ki damumar ba? Tsaki shi ma saurayin ya ja sannan ya ce, to ai laifinka ne, an faɗa maka yi canji ka ƙi, duk zuƙa-zuƙan matan da ke gurin nan amma ka ji ka kwaso wannan matar da ta zama kaya yanzu. Kana da kuɗin da za ka auri mata a huɗu rana ɗaya ma, amma ka zauna ka liƙe wa mace ɗaya sai kai ta yi ai. Ba za ka gane ba ne TJ, ni fa san ba ni da ra'ayin ajiye mata da yawa a gidana, mace ɗaya nake da ra'ayin zama da ita. Ko me nake buƙata zan samu gurin mace a waje, to mene amfanin sai na kai ta gidana ta zama min kaya. Ni fa wannan ɗin ma da na aura kawai na aure ta ne gudun 'yan sa ido da kuma iyayena da ke ta son na yi aure, amma ba don haka babu wani aure da zan yi. Ita kanta wannan ɗin ta ishe ni wallahi, duk ta fice a raina. Ya ƙarasa yana harɗe hannuwa a ƙirji gami da juya da kanshi gefe. To ka rabu da ita mana, kawai ka sake ta sai ka auri wadda ta daidai da ra'ayinka. Ka samu wata zuƙeƙiyar ka aura ka rabu da wannan buhun, don san bata dace da babban yaro kamar ka ba. Shiru ya yana nazarin maganganun nashi sai can ya nisa sannan ya ce, kamar kuwa ka san akwai yarinyar da na ƙwallafa rai a kanta, sai dai akwai babbar katanga da ta yi min tsakani da ita. Ita ce daidai da ni, ita ce irin macen da nake da burin mallaka matsayin matata. Dan na tabbatar in ta sami gidan hutu kyanta ba ƙaramin ƙara fitowa zai yi ba. Wace ce wannan haka? Kuma me yasa ta ce akwai katangar da ta yi maka shamaki da ita? Wani wuce ya furzar mai zafi har yanzu yana kallon gefe ya ce, to masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin yadda za ta kaya. Wasa farin girki, yanzu za mu shiga cikin gundarin labarin namu. Shin Zahra tana cin nasara na abin da ta ƙudurta a ranta kuwa? Shin mijin Zahra yana sakin nata kuwa? Shin wani irin gadar zare malami ke haɗa mata tana faɗawa kuwa? Shin ya zaman Zainab da mijinta yake kasancewa? Shin wane ne daɗin Suhail? Shin wace irin turka-turka za a tafka a gaba? Dukkan amsoshinku na cikin wannan littafi. Ku dai ku kasance da Mummy Mihal cikin wannan labari don jin cikakkiyar da ake tafka a cikin shi. Ku kasance da alƙaluman taurarinku guda shida. Guda biyar. Sai mu kasance da ku a zuwan shiri na gaba. Mummy Mihal sai muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane